Bismillahir Rahmanir Rahim. Asad, littafi na farko. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Asad. A littafin da ya gabata, a'a ba littafi da ya gabata ba, littafin Asad littafi na farko, littafin da ya samu rubutu daga Safna, wanda ni Sadiq Namiji Wani zan karanto muku shi. Mutanen jihar Maiduguri in ji su da faɗa, wasu suke cewa jihar Maiduguri, ni dai na san bama da jihar Maiduguri sai dai jihar Borno. Mutanen jihar Borno garin Maiduguri su suke so a karanto musu labarin Asad. Zan iya cewa tunda sun buƙaci haka ni kuma na amsa zan karanta musu Asad, duk da ban san me labarin ya kumsa ba, amma na amsa zan karanta musu littafin Asad, sannan kuma na bar musu labarin a matsayin tukuici. A matsayin tukuici na ba ku shi kyauta. Amma fa madadin karatuna ba wai rubutu ba, saboda ba ni ke da iko da rubutu ba. Littafin Asad, farkon labarin ya fara kamar haka. Wata farar mata ce wacce za ta kai shekaru 32, kyakkyawa ce faratas. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa jinin shuwa Arab ce. Wayarta ta ɗauka ƙiran iPhone 13 Pro Max, sannan ta zauna bakin makeken Royal Bed da ke a cikin ɗakin nata. Ta jima tana latsa wayar, ga dukkanin alama waya ce take kira. Kasancewar ta kira a karo har na huɗu ba ɗauka ba, yasa ta shiga zallar takaici wanda ma za ka fahimci hakan a saman fuskarta. Tana cikin wannan takaicin ne wayar tata ta shiga yin ruri, alaman kira ke shigowa. Da sauri ta kai hannuwa taka akan wayar. Ganin namban da ta kira da farko ba ɗaga ba ne yasa ta shagube fuskanta. Babu ko sallama ta fara magana wanda ƙwalla ya gama cika idanuwanta. Haba Asad, why are you treating me like that? Fi sabilillahi sai yaushe ne zaka daina yi mini haka? Wai a ce ina matsayin matarka amma satin ka biyu a wata ƙasa babu irin su romantic text ɗin nan da kuma video call wanda ya kamata ma a ce ma'aurata suna yi domin su nishaɗantar da junansu? To wallahi ni ba dutse ba ce, don haka ma I'm in need of you. I miss you so much. I miss you. I miss you. Sweetest dick and everything about you. Asad, please. Ko da video call ne, mu yi. I just want to see a naked now. Dan Allah, ina son in ganka yanzu nan. Kaji? Ha, ya furta cikin tsantsar takaicin kalmomin nata. Enough is enough, Nabla. How dare you? Zaki dinga yi min that rubbish questions. Da kike wani cewa ma kina missing ɗina, kin san ma yadda ake kula da miji ne? Kike wofintar da shi? Eh? Kin san yadda ake ba wa miji tarairaya ne kike wofintar da shi? Kike nuna cewar ko a jikinki? Eh? Har ma wani cika baki kike zaki kina buƙatar waye waye? Kuma har da kike ma wannan batun ma na cewa ma ke ba dutse bace, kina iya ɗaukar ma buƙata na ne? Eh? You know some long talks is not my attitude. Yawan magana yana sa ni ciwon kai, kin sani. Sannan ki sani wallahi tallahi kina cin albarkacin yaranki ne. In bacci haka tunda Allah ya yi ni mai tsananin buƙata, da tuni ma na sauwaƙe miki ma, na rabu da ke. Asad cikin tsantsar ɓacin rai ya katse wayar. Nabala wacce ta gama cika tamkar za ta datse, taune lips ɗinta kawai take tana tare da tana kaɗa kai tana ta wasu abubuwa. Tana cikin wannan takaicin ne wata 'yar cutie baby girl ta shigo ɗakin da kuka, wacce ma ba za ta wuce shekaru 3 ko da 'yan watanni ba a duniya. Mami, kin ga Annur ya dake ni ba? Cikin maganarta da baka ma fahimtar Annur take faɗi take zancen. Nabala wani irin tuƙiƙin baƙin ciki ne abin da Asad ɗin ya mata, hakan ya sa ma ta sauke wa yarinyar mari. Pass! Bata damu ma da ƙarancin shekarun ɗiyar tata ba. Asad wanda tun sanda ma Nabala take yi masa waya yana cikin Najeriya ba tare da ta san ma yau ne ma zai dawo ba. Direba ɗinsa ya kira. Cikin mintuna ƙalilan ya iso gida. Nabala wacce take zaune da ɗaurin ƙirji jin ƙaran shigowar mota cikin gidan nasu yasa ta yi saurin yaye labulen windo don ganin mai shigowa gidan. Ganin motar mijin nata hakan ya tabbatar mata cewa shi ɗin ne, don ta san direba bai ɗaukar masa mota sai dai kan in shi ne za a ɗauko a ciki. Da sauri ta faɗa toilet ɗin ɗakin nata don yin wanka. Hairan wacce ta sha kukan barci ya ɗauke ta sai ta ji ajiyan zuciya kawai take saukewa, ga nan busassun hawaye kuma kan fuskar tata, domin ko share hawayen ma ba a yi ba ta kwanta tana bacci. Asad ɗakin sa ya wuce dare yana shiga ƙura ya lalata ko ina, alamar ma tun da ya tafi ɗakin ma bai taɓa ganin shara ko mofin ba. Taɓe baki yayi tare da juyawa ya koma ɗayan fat ɗin nashi. Nabala ko da ta shigo ta yi wanka ta fito.
Cikin wata shegiyar riga ta shirya wanda iyakar ta cinya. Rigar net ce, kana iya ganin komai na jikinta. Pad ɗin nashi da ta hango a buɗe ta nufa. Asad ya yi wanka ya fito cikin singlet da boxer, ya shirya kasancewar dare ne. Yana kwance kan gado yana duba wani abu a system ɗinsa, ya ajiye system ɗin daidai inda yake dannawa. Nabila ce ta turo ƙofa da sallama ta shigo, cikin sakin fuska ya amsa mata. "You welcome, sweetie." Kwantowa ta yi saman kirjinsa tana shagube fuskanta. "Sweetie, yanzu shine ma ka dama ba za ka neme ni ba? Ka san I'm missing you badly ko?" Tana zancen nema tana kai hannuwanta tsakanin kafarsa. Shafo dick ɗinsa ta yi da ke cikin boxer tana wani lumshe idanuwa. "A sweetie, na ji ta ƙara girma, please faɗa min me ma kake bata ta yi wannan girman bayan rabuwana da ita?" Asad wanda yawan surutu ba ɗabi'arsa ba ce da ita. Saboda shi kaɗai ma ya san halin da yake ciki, shi kaɗai ne zai iya faɗa mata takamammen abin da yake ji a yanzu. Nabila, kin sani cewa ba a kya iya ɗaukar buƙatata wajen mu'amala, amma me yasa ma kike da jaraba ne wai? Asad, what do you mean? Dan na nemi halali na shine ma kuma na zama ma jarababbiya ko me kake nufi? Enough, zan yi yadda kika buƙata. Amma wallahi ko ba dan nauyin haƙƙi da ke kaina ba, ba zan neme ki ba, saboda ba kya satisfying ɗina. Asad bai sake cewa komai ba sai rintse idanuwansa yayi. Nabila ganin hakan da ta yi ya sa ma ta yi tunanin saƙon da take aikawa Asad ɗin ne ma suka fara ratsa shi. Wannan dalili yasa ta zira hannuwanta a cikin boxer ɗinsa. Asad wanda ransa ya gama ɓaci kan hannu da ta sanya masa cikin boxer ya sa cikin ɓacin rai ya hankaɗe ta ta faɗi. "Ke? Are you stupid, Nabila? Menene haka zaki sanya min hannu a jiki?" Sha nake so in yi mana, tunda ma halal ɗina ne, ba wai na wani ƙaton na kama ba. Haushin da ta bashi yasa ba tare da ya wani romancing ɗinta ba ya fara buɗe kafafuwanta yana having sex da ita. Nabila ihu ta fara yi tana bashi haƙuri kasancewar ta san Asad ba ƙaramin mutum ba ne, baya wasa da abun nan. Ga kuma abun nashi akwai girma. Asad kawai yana yi ne don ma yayi mata hukunci kai hannuwanta da ta yi cikin boxer ɗinsa yake so ya hukunta ta, ba wai don ma yana satisfying a jikinta ba, a'a, babu abun da yake ji illa kawai yana yi domin kawai ya kawar da baƙin cikin da yake ji a cikin zuciyar shi akan abun da ta yi masa. Ya fi wani awa yana yi mata mugun abun, ita kanta tana yi tana kuka har ma ta ma kasa numfashi, gabaki ɗaya fuskarsa ma babu alaman tausayawa. Yana gamawa ya ture ta waje ya yi ɗakinsa, ya sanya ma ɗakinsa makulli. "Shegiya guzuma, babu abun da kika iya sai jaraba. Wallahi haƙuri na yana dab da ƙarewa, ba zan iya jure zama da abun da baya ɗaukan abuna ba." Yana magana ne cikin fushi da zallar ɓacin rai. Wani irin gumi ke sauka daga kan fuskarsa, ga wani irin zafi da yake ji a cikin mararsa. Hannu ya saka ya taɓa abun nan nashi, wacce ma take har yanzu ma a miƙe, ya shafo ta domin bai ji yayi komai ba. A halin yanzu babu abun da ya fi buƙata kamar ya ji ya kasance da mace. Yana wannan tunani ne wayarsa ta hau yin ruri, alaman kira ke shigowa a cikin wayar tasa. Kallonsa ya kai kan wayar da ke akan bedside drawer, ganin wacce ke kira ya sa ya share ba tare da ya ɗaga kiran ba. Ganin har yanzu kiran take ya sa shi jan wata doguwar tsaki kafin nan ya kai hannuwa ya ɗaga wayar. Bayan ya ɗaga, shiru ya biyo baya, bai ce komai ba. Daga ɗayan ɓangaren kuma Mubina ce ta fara magana kamar mai shirin yi masa kuka. "Hi Asad, ashe ka shigo shine ma ka kasa nema na? Fi sabilillahi yanzu duk irin san da nake yi maka na cancanci haka daga gare ka, Asad? Menene laifina wanda ma ba za ka amince da soyayyata ba don girman Allah?" Lumshe idanuwansa ya yi tare da ya kai hannuwa yana danne mararsa wacce ma ta kumbura saboda zallar azaba, da cikin izza da gadara ya fara magana. "Ke, bari ki ji, idan za ki iya zuwa gidana yanzu ki zo kawai. Ina so akwai abin da za ki yi mini, in kuma ba za ki iya zuwa ba kada ki sake kiran wayata." Yana faɗan haka ya katse wayar tare da ajiye ta a gefe. Wani irin masifaffen feeling kawai yake ji tamkar zai ci babu, tunda yana iya zama ma har ma ya duka ƙasa yana dafe cikinsa. A halin da yake ciki ji yake tamkar mararsa in ya sa wani abu a wurin zai iya mutuwa. Mubina tashi ta yi daga kan gado da take kwance, ta fita falon su, babu kowa a falon, hakan yasa ta koma ɗakinta ta zura dogon hijabi har ƙasa sannan ta sake fitowa. Daidai nan Ummu mahaifiyarta ta fito falon ita ma. "A'a, Mubinatu, ina zaki je haka kika sako dogon hijabi da daren nan?" Gabanta ne yanke ya faɗi kasancewar bata saba yi wa mahaifiyarta ta ƙarya ba. Sai dai kan yau bata jin za ta haƙura ta rasa damarta ta ƙarshe akan Asad. Hakan yasa take wata ƙarya a dan take wata ƙarya ta faɗo mata a ranta.
Umma, dama yanzu nake son ma zuwa in faɗa miki. Wallahi Yusra ce babu lafiya, ko school ma bata je ba, shine ma malamin mu ya ce in je in sanar da ita gobe akwai test. Kin ga kuma ma ni ma ya kamata in duba jikin nata. Gaskiya kam, to sai kin dawo. Ki ce ina mata ya jiki ko? Mubina motar ta ta ɗauka ta fice daga gida. Tafiyar mintuna 30 sai ga ta ƙofar gidan Asad. Waita ta ciro, sai dai kan ta kira ya kai sau uku kafin nan ya ɗaga cikin muryarsa wacce ma ta fi kama ma da nishi yake saboda halin da yake ciki. Hello Asad, gani a bakin gate, ka fito, ki shigo gate ɗin farko, gani nan zuwa. A'a Asad, ka fa san ina jin tsoro kar matarka ta ganni ta yi wani tunani daban. Kashewar yayi ya zira jallabiyarsa ya fito. Dauriya kawai yake yi da jarumta, don Allah kaɗai ma ya san ma abin da yake ji a mararsa. Fitowa yayi ya zo bakin gate ɗin nashi, alama yawa ɗaya daga cikin security nashi akan ya zo. Bayan ya zo ne ya ce da shi ya yi mishi magana da wata a waje ya shigo da ita. Cikin sauri security ɗin ya ƙaraso bakin motar Mubina. Bayan ya yi mata sallama ne ya fara magana. Hajiya, Oga ya ce ki shigo, gashi can a bakin gate na biyu. Mubina fitowa ta yi ta nufi cikin gate ɗin gidan, don a yanzu bata da burin da ya wuce ta ga hasken idaniyar tata wanda kullum cikin mafarkinsa take. Babu abun da yanzu ya rage mata a duniya tamkar Asad. Lokacin da ta shiga, hango shi ta yi yana nan yana tsaye a jikin a nan a tsakiyar compound ɗin. Sanye yake da jallabiya, ya zuba hannayensa a cikin aljihu. Duk da kasancewar dare ne, hakan bai hana ta ta hango kyakkyawan faran fuskarsa ba wacce take ƙawace da saje gwanin burgewa. Saman faran fuskar tasa ta nan tana nan ta yi kyau da ita. Asad ɗagowa ya tun daga nesa yake kallonta, sai dai kan ba za ka taɓa iya fahimtar kallon nata yake ba. Gami ma da yadda ma ya lumshe mayun idanuwansa ma wanda suka yi ja saboda tsantsar jaraba da ke cinsa. Mubina fargaba kawai take kar ta yi arangama da matar Asad wacce take jin labarinta wajen wata ƙawarta da take anguwar. A haka har ma ta ƙarasa inda ma yake tsayin. Sallama ta yi wa Asad, kamar ma yadda ta yi mishi sallama haka ya amsa mata. Yana binta da wani mayan kallo, duk da kasancewar hijabi ke jikinta hakan bai hana shi hango tudun tsawon breast ɗinta ba, tare da manyan hips ɗinta wanda su ma ɗin yana hango tudunsu ta cikin hijabi ɗin nata. Tabbas Mubina tana da qualities ɗin kalan macen da yake so, sannan fara ce sol, tana da kyau, amma bata kai na Bala kyau ba. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya haɗe rai cikin taƙama da izza ya fara magana. To malama, wannan kallon shi kuma fa cinye ni zaki ne? Mubina jin abin da yake faɗa ɗin ta yi ƙasa da kanta tana jujjuya kai alamar ba cinye shin za ta yi ba. To, mu je ciki, kin wani tsaya kamar ma police a wajen. Zaro manyan idanuwanta ta yi tana faɗin, no Asad, ba sai ma na shiga ba, kaga ma tun da na ganka alhamdulillah, zan wuce gida kawai kar dare ya yi mini sosai, ummu na za ta yi mini faɗa. Ke, will you shut up? Shut up your mouth. Har ina faɗan magana ma kina faɗa. Ni ɗin a haka ma zan aure ki ba tare ma da na tabbatar kina da tarbiyya ba. Gashi ma kin nuna min rashin kunyar ki tunda ma har ma ina faɗi kina faɗi. No, ba haka ba ne. Ba kuma haka nake nufi ba. Don Allah ka yi haƙuri, na ji zan shiga. Mubina tana yi wa Asad ɗin wani irin masifaffiyar so wanda ma ba za ta iya jure ɓacin ransa ko fushinsa ba. Haka yasa ba ta yi ma wani tunanin komai ba, ta bi bayansa zuwa ɗakin da ya shiga. Tana shiga ya saka ki ya zare jallabiyar jikinsa, ya rage daga shi sai boxer kawai. Ga abun sambal. Ganin abun da yake yi ɗin ne ya sa mata saurin yin ƙasa da kanta. Ita bata taɓa ganin babban babban mutum haka babu riga ba. Ya sa ta rusunar da kai ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Muryar shi ta jiyo yana faɗin, ke, come on, daga kanki ki kalle ni. Wai ke haka ma kike ikirarin kina sona? Anya ma ba ƙarya kike min ba? Wasu hawaye ne suka zubo daga idanun Mubina, da sauri ta ɗago kanta tana faɗin, wallahi tallahi Asad, da soyayyarka na rayu, kuma ba ƙarya nake maka ba. Ai ka sani, in ba soyayya ba me zai kawo ni gidanka? Yarinya, a yanzu ne ma zan fahimci hakan. In ma soyayyar ƙarya kike min ko kuma na gaskiya. Kanta yana ƙasa, bata san mai ma yake nufi ba, shi yasa shi kuwa zaro boxer ɗinsa yayi ya ƙaraso inda take, jin ƙamshin turarensa ya sa ta yi saurin ɗagowa. Zaro idanuwa ta yi ganin abun shi a waje wacce take miƙe a zahiri a kuma bayyane, abun da ya bata tsoro irin girmanta da tsawonta, hakan ya sa ta buɗe baki da niyyar za ta yi masa ihu. Da sauri ya saka hannuwa ya rufe mata baki. Mubina, ki nuna min irin soyayyar da kike min. Ki bar ni in ji ɗumin jikinki. Idan kuma ba za ki amince da ni ba, na tabbata ba kya ƙaunata kamar yadda kike ta faɗa.
Amma tabbas idan kika yi min haka zan yarda cewa kina so na ɗin. Mubina tana hawaye ta shiga kaɗa mishi kai alamar ta amince, duk da cewar har yanzu akwai sauran tsoro saman fuskarta. Don ita ma bata taɓa aikata zina ba, amma tabbas akan Asad ko abun da ya fi zina tana jin za ta iya aikatawa, muddin ma zai amince da kulawa da ita. Asad haka ya matso dab da Mubina kamar zai shiga cikin jikinta. Hijabin jikinta ya fara ƙoƙarin zarewa, bata hana shi ba duk da cewar ma a tsorace take da shi. Lokacin da ya nasarar raba ta da hijabi, wata ajiyar zuciya ya sauke da ya tozali da gudun da abun nan na tudun lafiyayyun breast ɗinta. Take ya haɗe wani yawo ji kake makwat. Mubina rimtse idanuwa ta tana jin hannunsa saman kirjinta yana raba ta da rigan jikinta. Lokaci ɗaya kuma ya fara yi mata wani irin shafa cikin wani irin salo da zallar yaudara. Haka nan take jin daɗin duk wani tocin da yake yi mata. Duk inda ya taɓa a jikinta wani daɗi da garɗi take ji har tsakiyar kwanyen kanta. Wasa-wasa Asad sai da ya raba Mubina da duk wata sutura da ke a jikinta komin ƙashinsa. Tun daga tafin ƙafafuwanta yake lasar ta har zuwa kan cibiyarta, wanda ma hakan ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Ya gama rikitar da ita, ya gama komai, sai da ya gama kashe mata duk wani jiki kafin ya zare komai da komai da abun nan ɗin. Ya fara ƙoƙarin ratsa jikinta da ƙarfin gaske. Duk da cewar bai kai ga ƙarasawa cikin jikinta ba, wani irin azaba da ta jini ya tsaya ya sa ta yin wani ƙara tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Sai dai kan yafi ƙarfinta, da haka ya samu dama yana dannawa yana dannawa inda ta sa wani azababben ƙara. Asad kuwa sukuwa kawai yake akan Mubina yana ta faman sambatu, inda tuni ita kuwa ta sume wahala ce ta fara farfaɗo da ita. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta kusan suma, ta suma ta dawo. Ya fi awa guda yana nan akan ta yana ta abu guda ɗaya ya ƙyale ta. Yana gani ba ta motsi kuma ba zai sake yana ci gaba har ta dawo motsi. Har yanzu bata daina kuka da zafin da take ji ba. Sai dai kan a ƙasar zuciya tana da tabbacin ta san yanzu kam ta samu matsuguni a zuciyar Asad ɗin, tunda ma har ta bashi budurcinta, a yanzu babu abun da ya saura. Ke, ki tashi, ga toilet can ki shiga ki gyara jikinki, sai ki zo ki tafi gida kar a neme ki ba a same ki ba. Miƙewa tai tana haɗe hanya ta nufi toilet ɗin da ke maƙale a ɗakin, ta haɗa ruwa masu zafi ta yi tsarki da shi, sannan ta yi wanka ta fito. Ga wani maganin ki sha, don ina da tabbacin cewa akwai matsala domin na zuba miki a ciki. Ki sha wancan maganin. Bata ce da shi komai ba, ta karɓa ta sha, zama ta yi ta shiru kanta a ƙasa. Shi ma shirun yayi, sai da ya kafe ta da idanuwa yana ta ƙare mata kallo amma bai ce mata komai ba. Aiwacin ɗin da ke ɗaure, agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta kalla, ganin ƙarfe 9 ya sa ta yi saurin miƙewa. Ni zan wuce kos, dare ma yayi, kar Umma ta yi mun faɗa. Oke to, ga wannan ki saka mai a mota. Wata baƙar jaka ya miƙa mata, tsoro ta ji ta fara juya kai alamar a'a. Wata uwar tsawa ya daka mata, come on karɓa, ai ni ne na yi niyya na baki, ba wai tambaya ta kika yi ba. Asad wallahi tsoro nake ji, wannan uban kuɗin in yi mai da su. Kuma ma in ce da maman me ke, ni ba na son yawan magana, just ki karɓa, ki sa a motar ki duk sanda ma kike da buƙata, you can use it. Kuma ma abin da nake so ki sani, ni Asad duk gonar da na fara shigarta to ta zame min mallaki na ni kaɗai. Wallahi Mubina duk sanda kika bari wani ya kusance ki, daga ki har shi ku kuka da kanku. Hannu ta saka ta karɓi jakar tare da yi mishi godiya ta fice daga gidan. Ko da ta je gidansu babu kowa a falo, hakan yasa ta sauke wata ajiyar zuciya ta ɓoye wannan jaka na kuɗin da Asad ɗin ya bata. Wayarta ta ɗauka tana sakawa a caji, Ummu ce ta shigo ɗaki. Mubinatu, ya kika daɗe ne har matar ta yi fa? Wallahi Umma, hold up ne a hanya sosai. Gabaki ɗaya duk yadda kana zuwa wuri zaka samu ya cike, kamun a baku hannu wahala. To masha Allah, tunda dai kin dawo lafiya. Ni dai kan abin da zan fara faɗa miki ma duk inda ma kike ki kare mutuncin kanki dan shine martabar ki, kin ji ko? Insha Allah ummuna. Ya kuma mai jikin to? Jiki da sauƙi sosai. Tana ma gaishe ki. Ta warware kamar ma ba ita ba. To kun dai ji labarin Asad wanda ya samu rubutu daga Safna. A kamar yadda kuka sani wannan labari shine farkon labarin kenan. Kuma a nan za mu dakata a littafi na ɗaya, sai mun haɗu da ku a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance, wanda da littafi na ɗaya da littafi na biyu tare suke. Kamar yadda kuka sani a tare suke.
Kuna a wannan yana tsayawa, kuna iya kunna na biyu domin ku saurari ci gaban wannan labari. Amma kuna iya yin liking, ku yi sharing, sannan ku yi comment a comment section.